Ko yana kayan noma ko yana zakkar harkar da yake, tana haifar da albarka. Haka wanda yake aiki da abin da yake koyo yana haifar da albarka a cikin wannan ilimin nashi. Da haka jama'a, kun ji matakin farko. Wannan ainihin hadisi na karanto mana shine daga cikin littafin Alfatwal Hamawiyatul Kubra, amma kun ji asalin littafin da ya ɗauko wannan. To sa'an nan kuma har wa yau in ɗan sake tsayawa in karanto mana daga wani littafi wanda muka fara karatun shi a cikin wannan mako a wannan makaranta, mai suna Muntaqal Fawaid. Shi kuma wata magana ce wadda wani babban malami daga cikin ainihin malaman farko yake faɗi, mai suna Al-Imamu Ibn Rislan, wadda wannan maganar shi mai littafin ya ɗauko ta ne daga shafi na 127 a cikin ainihin wato littafin Adabu Talibil Ilmi. Ibn Rislan ya ce, ku saurara da kyau jama'a: ينبغي لطالب العلم أن يختار البدء بالذي هو في أمس الحاجة إليه. Ya kamata ga ɗalibi mai neman ilimi, a wajen neman ilimi ya fara da abin da ya fi buƙata game da shi. Menene ya fi buƙata? Fi ajilihi, fi ajili amrihi wa ajilihi, a wannan rayuwa tashi ta duniya da kuma rayuwar shi ta lahira. A'anil ilma billah, ya ce ina nufin ɗalibin ilimi ya fara sanin Allah, shine abin da ya fi buƙata a duniya da lahira, azza wa jalla. Wa bi asma'ihi, ɗalibin ilimi ya ƙoƙarin ya san sunayen Allah, wa sifatihi, ya san siffofin Allah, wa af'alihi, da kuma ayyukan Allah Maɗaukakin sarki. Idan ɗalibi ya san waɗannan al'amuran, to ya fara da mataki na farko na ainihin ilimi, shine sanin Allah da sunayen shi da siffofin shi da ayyukan da shi kaɗai yake ɓantu da su. Ina fata an gane. Sai ce fa'izan dabata lahu hadha al-miqdar min ilmin billahi azza wa jalla, kana alaihi al-akhdhu bi ilmai al-kitabi was sunna. Idan ya tara wannan ilimi na sanin Allah, ya fahimci ilimin da ake nema game da Allah, to sai kuma ya fara koyan ilmomi guda biyu waɗanda suka shafi Alƙur'ani da kuma ilmomin da suka shafi sunna. Sai ce ala nahaji sadril ummatil awwal, amma a bisa tafarkin al'umma ta farko. Ita ce wace? Annabi da sahabban shi da tabi'ai. To dalilin da yasa na karanto muku wancan hadisi na Malam Abu Abdurrahman As-Sulami shine dan ku haɗa wannan magana ta Malam Muhammad dan Rislan da kuma waccan magana ta Malam Sulami, wadda waccan magana tana ba mu labarin yaya ne sahabbai suke koyon ilimin Alkur'ani. To sai malam ya ce, bayan ka san Allah da sunayen shi da sifofin shi, sai kai ƙoƙarin sanin ilmomin Alkur'ani da sunna, amma sai ya ce a bisa tafarkin da malaman farko suka sani. Don haka wannan karatun da muka fara shi kamar wata guda jama'a, ko wata 2, za mu gudanar da shi ne a bisa wannan tafarkin. Tafarkin malaman farko shine ka ji a koyi karatun, a san hukunce-hukunce, sa'an nan a aikata waɗannan hukunce-hukunce, to sannan sai a ɗora. Waɗannan surorin da muka karanta, haƙiƙanin al'amari da yawancinmu nan an ce mu karanta su, za mu karanta su ko daidai ko ba daidai ba. To amma ko mun koye su a bisa tafarki na malaman farko, to annan ne za mu samar da gyara. Don haka jama'a, ba za mu wuce waɗannan ainihin surori guda huɗu ba, Suratul Fatiha da ainihin Falak da Nasi da Kul Huwallahu, har sai mun tattauna wasu abubuwa masu ɗimbin yawa waɗanda suka shafe su. Don haka za mu fara da ainihin Suratul Ikhlasi daga cikin waɗannan surori. Ga tafsirin Ibnu Kafirin a gabana, sai ku saurare ni. Ita wannan sura sunanta Suratul Ikhlas, wato surar tsarkake Allah daga dukkan wata siffa wadda bata dace da shi ba. Abin da yasa wannan sura ta ɗauko wani ɓangare mai girma daga cikin ɓangarori guda uku na sanin Allah, waɗanda waɗannan ɓangarori guda uku na sanin Allah su ne sanin Allah game da siffofin shi da sunayen shi, sai kuma sanin Allah game da haƙoƙin da ya dace a mai, ita ce ibada, sannan sai sanin Allah game da ayyukan da shi kuma Allah ɗin ya kaɗaitu da su. Matakin farko shi ake kira tauhidul asma'i wa sifat. Mataki na biyu shi ake kira tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya. Mataki na uku shi ake kira tauhidul rububiyya. To wannan sura tana ɗauke da janibi ne na ainihin wato tauhidi, tsarkake Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, da kuma cewa babu wanda ake nufi da buƙata da bautawa da neman ya biya buƙatar sai shi Allah.
Don haka sunanta Suratul Ikhlas, surar tsarkake Allah daga duk wata naƙasa. Wannan sura, kamar yadda malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai irin su Abdullahi dan Mas'ud da Al-Hasan al-Basri da ainihin Ata da Ikrima suka faɗi, suka ce surar nan a Makka ainihin aka saukar da ita. Wannan maganar kuma ita ce daidai. Don haka a ina aka saukar da wannan sura? A Makka. Kun ji ilimi na farko daga cikin ilmomin da za mu fara samu. To me ake nufi da saukar da sura a Makka? Saukar da sura a Makka shine a saukar da ita a lokacin Annabi yana zaune a Makka. Ko da ya yi tafiya Madina, ko ya je Ta'if, ko ya je Tabuka, ko ya je wani wuri, aka bi shi can garin aka tare shi aka saukar mishi da wannan sura. Amma matuƙar a lokacin garin zaman shi ita ce Makka, to sai a ce sura ta zama Makkiya. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a Madina, sai tafi aikin hajji Makka, sai aka tare shi a nan Makka a filin Arafa ko a Ka'aba, aka saukar mai da wata sura ko aya, sunan suran Madiniya. Me yasa za a kira ta Madiniya a halin a Makka ta sauka kuma yana Makka a lokacin? Shine asalin garin zaman shi yana ainihin Madina. Na haka dukkan surorin da aka saukar da su daga ranar farko da wahayi ya fara sauka har zuwa ran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya bar Makka, shekara 13 na farkon musulunci, to sunan su Makkiya. Dukkanin surar da ainihin aka saukar da ita daga sadda Annabi ya hijira ya koma Madina har zuwa ranar rasuwar shi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan sura sunanta Madiniya. To yanzu kenan a ilmance wannan tattaunawar da muka yi, yanzu mun shiga ɓangare ne na ulumul Qur'an. Ilimin Alqur'ani shine ake kira ulumul Qur'an, shine ke baka irin wannan tarihin da kuma bambancewar game da Alqur'ani. Don haka Suratul Ikhlas a ina aka saukar da ita? A Makka. Me yasa aka ce mata a Makka? Saboda Annabi yana zaune a Makka a wannan lokaci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ayoyinta guda huɗu ne. Daga cikin tsarin rubutun aya ko lissafin adadi na ainihin Alkur'ani a cikin sunna, yadda sahabbai suka yi shine ba suna sa lambar ba ne sannan sai su rubuta sura kamar yadda Turawa suke. Sahabbai sai sun fara sanya surar, ai sai sun fara sanya aya, sannan sai su sa lamba ta ɗaya a gabanta, sai su rubuta aya ta biyu, sannan sai su sa lamba ta biyu, sai su sa aya ta uku, sai su sa lamba ta uku a gabanta. Don haka ku dubi yadda Alkur'ani yake, sai da ka karanta qul huwallahu ahad, sai kaga an sa lamba ɗaya, sai ka sake karanta Allahu samad, sai kaga an sa lamba ta biyu. To wannan shine tsarin da sahabbai suka bi wajen ainihin rubutun Alkur'ani. Bayan da muka ji cewa wannan sura ta ainihin wato sauka a garin Makka ne, wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin wato zaune a garin Makka, kafin mu tafi da nisa za mu ainihin wato ji wasu al'amura da suka shafi falalolin wannan sura. Sai dai zan yi amfani da wannan damar in faɗakar dangane da wasu hadisai da aka daɗe ana jawowa dangane da wannan sura ba su tabbata ba. Daga cikin waɗannan hadisai akwai ainihin wato hadisin da Tirmidhi ya ruwaito daga Ubayyu ɗan Ka'ab cewa asalin ita qul huwallahu dalilin saukarta shine mushrikan Makka ne suka zo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, muna son ka kawo mana dangantaka da dangin Allah Maɗaukakin sarki, mu ji shi daga ina ne yake Allahnka, tunda ka ce allolinmu ƙarya ne, to kai naka Allahn yaya tarihin dangin shi yake, sannan yaya siffofin shi suke? Shi Allahn naka, yayin da ka ce allolin da muke bauta waɗanda muke sassaƙawa daga gumaka ko duwatsu kafirci ne bautarsu, shi naka Allah na zinare ne ko na azurfa? Aka ce sai Allah ya saukar da wannan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad ha ainihin wato zuwa ƙarshe. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya ruwaito shi, sai dai gaskiyar lamari wannan hadisi bai tabbata ba. Abu Ja'far Ar-Razi mai suna ainihin Isa dan Abdullahi dan Mahan shine ya ruwaito ainihin wannan hadisi, wanda ainihin malamin shi a cikin wannan hadisi shine Abu Sa'ad Muhammad dan Muyassar As-Saghani. Da shi Abu Ja'far da malamin shi As-Saghani dukkan su mutane ne ainihin masu rauni. A karanta littafin Taqribut Tahzib da littafin Tahzibut Tahzib da kuma littafin ainihin Tahzibul Kamal.
Na haka wannan hadisi mai rauni ne, a daina kafa hujja da shi a matsayin sababin saukar qul huwallahu ahad, bai tabbata ba. Idan kun gane wannan, kenan yanzu ba lallai ba ne tun da wannan bai tabbata ba a ce sai an san sababin saukarta, domin shi Alkur'ani yana iya sauka tabbas saboda wata matsala da ta faru, sai Allah ya sauke Alkur'ani don ya maganinta. Sannan kuma Allah yakan saukar da Alkur'ani ba tare da wata matsala da ta faru ba, domin mai domin ya bayyana wahayin shi, ya karantar da shari'ar shi ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya faru, domin wannan sura tana ɗauke da siffofi irin siffofin surorin Makka. Daga cikin siffofin surorin Makka su ne cikakken bayani game da yadda Allah yake, domin yayin da Annabi ya zo yana bayyana cewa gumaka da ake bautawa ba daidai ba ne, to kaga ana buƙata a san cewa menene yake da dacewa a bautawa. To Allah ne. Yaya Allah nan yake? Ko su tambaya ko ba su tambaya ba, haƙƙi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana yadda yake, domin su samu kyakkyawan masaniya game da wanda aka ce su bautawa, su rabu da waɗanda suke bautawa waɗanda suke ba daidai ba ne. Na haka jama'a, wannan shine matakin farko dangane da waɗannan bayanai. Mataki na biyu, sai hadisan da suka zo dangane da falala ainihin wato qul huwallahu. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa: al-qawlu fil ahadith al-warida fi fadli hadhihi sura wa fihi thalathu masail. Ga bayanai dangane da hadisan da suka zo na falalar wannan sura, akwai mas'aloli guda uku. Al'ula, mas'alar farko: ثبت في صحيح البخاري عن أبي سعيد الخدري أن رجلا سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قل هو الله أحد، يرددها، فلما أصبح جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكر ذلك له، وكأن الرجل تقالها وكأن الرجل يتقالها، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. Jama'a, kun ji wannan hadisi wanda asalin shi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba ta 5,013, Imam Ahmad ya fitar da shi a lamba ta 11,306. Wannan hadisi babu tantama hadisi ne sahihi, ingantacce ne. Ya bayanin shi yake? Sahabi ne Abu Sa'id al-Khudri ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato lallai wani mutum ya ji wani na karatun qul huwallahu ahad. Sahabbai ne guda biyu, wannan ya ji wannan na karatun qul huwallahu ahad, amma da ya karanta ta ya zo ƙarshe sai sake maimaitawa, ita kaɗai yake ta maimaitawa, ita kaɗai yake ta maimaitawa. Da daddare da gari ya waye, sai shi wancan da ya ji karatun wancan ɗin sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abu Sa'idin ya ce ya je yana faɗa wa Annabi ne da nufin cewa karatun qul huwallahu an yayi kaɗan, kuma ya zai ta maimaita ta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na rantse da Allah da raina ike a hannun shi, lallai qul huwallahu daidai take da ainihin 1/3 na Alqur'ani. Ashe yanzu mutumin da ke fatan ya sauke Alqur'ani a dare ɗaya yana ganin aikin da kamar wahala, idan ya karanta qul huwallahu so uku, to zai samu ainihin ladan wanda ya karanta Alqur'ani gaba ɗayan shi. Ina fata an gane. So da haka wannan tana daga cikin falalar qul huwallahu. Ka ji ga wani sahabi yana ta karanta ta a dare ɗaya, ita yake karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita. Wallahu alam, mai yawa ma shi bai san wannan falalar ba. Yayin da wani ya ji karatun ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da nufin cewa wane yana ta maimaita qul huwallahu, wato kamar ta yi kaɗan, me yasa ba zai ci gaba da wata surar ba, me yasa kuma zai ta maimaitawa? Sai Annabi ya ce ai ta yi daidai da ainihin wato 1/3 na Alqur'ani. Za mu zo mu ji fassarar wannan magana insha Allahu ta'ala, me ake nufi da ta yi daidai da ɗaya bisa na Alqur'ani. Wa anhu qala, har wayo sahabi Abu Sa'idin ya ce, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li ashabihi: aya'jizu ahadukum an yaqra'a thuluth al-Qur'ani fi laylatin? Fashaqqa dhalika alaihi. Abu Sa'idin ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabban shi, yanzu nan jama'a, ɗayan ku zai kasa sauke 1/3 na Alƙur'ani a dare? Ba za ku iya karanta 1/3 na Alƙur'ani a dare ba? Sai sa ga kai, abin da wahala, mutum ya karanta one third, 1/3 na Alƙur'ani a dare ɗaya. Wa qalu, suka ce, ayyuna yutiqu zalika ya Rasulullah?
Ya manzon Allah, waye zai iya haka cikin mu, ya sauke 1/3 na Alqur'ani a dare ɗaya? Faqala, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahul wahidu samad thuluthul Qur'an. Yace qul huwallahu ahad ɗin nan, Allahu samad, to 1/3 ce ta Alqur'ani. Wannan hadisi sahihi ne, shi ma al-Imam al-Bukhari ya ainihin wato fitar da shi a cikin lamba ta 5015. Haka Imamu Ahmad a lamba ta 11,053. Imamu Muslim ma ya fitar da wannan hadisi, amma shi ba daga sahabi Abu Sa'idin ba, daga sahabi Abu Darda. Wannan hadisi yana nan a lamba ta 811 a Muslim, da lamba ta 259 a Muslim, da lamba ta 21,705 a cikin Musnadul Imami Ahmad. Jama'a kun ji, ashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya jefa wa sahabbai ma wannan kalubalen, cewa ba za ku iya sauke 1/3 na Alkur'ani ba. Suka ce wa zai iya wannan? Sai ce yanzu ba wanda zai iya karanta qul huwallahu? Yo yanzu sai kowa ya ce a za mu iya. Sai ce to ya duk wanda yayi ta yayi 1/3 na Alkur'ani kenan. To yanzu me muke nufi da waɗannan abubuwan da muke karantowa a bisa hasken ƙa'idojin da muka ce sahabbai suna koyan karatun Alkur'ani? Yanzu kenan idan daren yau ka je kafin ka kwanta sai ka buɗe Alkur'ani, sai kai me? Sai ka karanta qul huwallahu, kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta. Shine fata'allamna al-ilma wal amala jami'an. A yau ɗin nan sai ka fara aiki da wannan, ba sai gobe ba. To sa'an nan sai ya ce wa kharraja an Abi Hurairata, har wa yau Muslim ya fitar da wani hadisin daga Abu Huraira, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ihshidu fa inni sa'aqra'u alaikum thuluthal Qur'an. Yace sai ku fara lissafi, ku fara kididdiga karatuna, sai ku fara lasaftawa. Fa hashada man hashada, manzo Allah ya ce zan karanta 1/3 na Alqur'ani. Sai masu lissafi kowa ya gyara zama zai fara lissafi, yana tunanin za a sauke sura kaza, za a sauke izu kaza, rubu'i kaza. Sahabbai suka gyara zama za a yi lissafi. Shikenan, summa kharaja nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama faqara. Da ya faɗa musu wannan magana, sun gama shirin za su yi lissafin aya nawa ce za ta zama sulusin Alqur'ani ko surori nawa. Da ya shiga gida ya fito, faqara, sai ya karanta qul huwallahu ahad, sai ya karanta qul huwallahu ahad, thumma dakhala, sai ya koma cikin gida. Faqala ba'duna li ba'd, Abu Huraira ya ce sai muka koma muna tattaunawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wani sai ya ce inni ara hadha khabaran ja'ahu min as-sama'i, ni ina ganin wannan magana da ya faɗa mana wani labari ne ya zo mishi daga sama, ya faɗa mana shi kamar yadda aka faɗi. Fa zaka allazi adkhalahu, wannan shine ya ja shi ya shiga gida. Ma'ana ya gama faɗa mana maganar da zai faɗi, sai kuma wata buƙata ta zo daga sama cewa ya tashi ya shiga gida. Don haka bai gama lissafa mana waɗannan surorin da za su cike adadin 1/3 na Alkur'ani ba, aka ce ya shiga gida. Summa kharaja, sai ya fito, faƙala, sai ya ce inni qultu lakum sa'aqra'u alaikum sulusal qur'ani. In ba ku manta ba, ai na ce muku zan karance muku 1/3 na Alkur'ani. Ala, ku saurara, innaha, ita wannan qul huwallahu da na karanta muku, ta'dilu thuluthal qur'ani, ta yi daidai da 1/3 na Alqur'ani. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi a lamba ta 812 da lamba ta 261. Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin ainihin lambar hadisi ta 9535. Yanzu kun ga masu lissafi da suka share alƙalma da biro za su yi lissafi, ma'ana iya lissafin kenan. Kuma wannan maganar da ya shiga ya fito, ana tunanin zai fito ne ya ci gaba da karantawa har aji ya sauke 1/3 na Alkur'ani. Ashe kul huwallahu ahad din da ya sauke, ya sauke 1/3 na Alkur'ani. Yanzu jama'a, in aka tambaye ka kul huwallahu na da falala ko ba ta da falala? Tana da falala. Sannan yanzu wannan falalar kana da yaƙini harshe ne mai tsarki ya faɗa. Harshen da ya zo da qul huwallahu aka ji daga bakin shi, harshen da ya karantar, harshen da Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa wa bayyana daraja da ma'ana Alƙur'ani, shi ya karantar da wannan. Yanzu ba inda za ka je ka faɗi waɗannan faloli kana ɗarɗar, ko akwai wani a wurin kai ya maka raddi, ko akwai su wani suna wurin ya ce bai yadda ba. Hadisai ne ingantattu cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Qurtubi ya ce qala ba'dul ulama, wasu malamai suka ce Innaha adalat thuluth alqur'ani li ajli hadha al-ismi. Abin da yasa aka ce qul huwallahu ta yi daidai da 1/3 na alqur'ani saboda wannan suna allazi huwa samad, wanda shine as-samad, li'annahu la yujadu fi ghairiha min as-suwar. Duk alqur'ani babu inda sunan Allah yake as-samadu. Wasu malamai suka ce dalilin da yasa kenan aka ce mata 1/3 ce ta alqur'ani. Wa kadhalika ahadun, hakanan sunan Allah ahad, ba wahid ba, ahad, babu inda ya zuwa qur'ani sai a cikinta. Kun ji wani ilimin kuma. Yanzu dan girman Allah wannan in ba albarkar ilimin salaf ba, ina za a samu wannan? Ba inda za a samu wannan. Yanzu ka ji qul huwallahu ita kadai ce take da waɗannan sunayen Allah guda biyu, da ahad da samad. Allah ɗaya ne wanda ake nufi da buƙata. To sa'an nan sai ya ce waqila inna alqur'ana unzila asalasan. Wasu suka ce a abin da yasa aka ce mata ta yi daidai da 1/3 na alqur'ani, shi alqur'ani gaba ɗayan shi an saukar da shi kashi uku ne. Sulusa minhu ahkamun, 2/3 na alqur'ani to hukunce hukunce ne, dokoki ne, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. Ko kun fahimta jama'a? Wa sulusa minhu wa'adun wa wa'idun, sannan 2/3 kuma nashi, afwan, sulusan minhu ahkamun, 1/3 nashi hukunce hukunce ne. Wato in an kasa alqur'ani kashi uku, to 1/3 dokoki ne, ku yi kaza, ku bar kaza, ga yadda ake kaza, kaza ba a yin kaza a cikin shi, dokoki da tsare-tsaren rayuwa. Sannan wa sulusan minhu wa'adun wa wa'idun, 1/3 kuma wa'azozi ne waɗanda ake cewa idan kai kaza za ka samu rahama, shine wa'adun. Wa wa'idun, idan kai kaza za a yi maka azaba, shine narko na azaba. Wa sulusan minhu asma'un wa sifatun, 1/3 nashi kuma sunayen Allah ne da siffofin Allah. To sai malam ya ce wa qad jama'at qul huwallahu ahad as-sulusa, ita qul huwallahu ahad ta tattaro 1/3 din, wa huwa al-asma'u was sifat. Wannan shine ɓangaren al-asma'u was sifat. Ina son mu tsaya da kyau mu nazari jama'a, ku ji yadda malamai suke tsayawa suna fassara alqur'ani a bisa hasken sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Zai kawo mana hadisi da zai daura wannan magana. Qur'ani in ka dube shi gaba ɗayan shi, duk inda ke cikin shi imma hukunce hukunce ne, na biyu imma narko ne na azaba, ko kuma ba da labari ne dangane da rahma Allah. To a ƙarƙashin nan ƙissoshi suka shigo. Duk wata ƙissa da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani ba ya ba da ita ba ne da nufin ba da labari irin yadda masu tatsuniya suke ba da labari. Duk wata ƙissa da ya bayar, imma ya bayar da ita ne don ya ba da haƙuri ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Duk abin da aka faɗa maka an taɓa faɗa wasu manzanni kafin kai. Yanzu wannan tasliyatun kenan, ana haƙurtar da shi kenan, ana kwantar mai da hankali kenan. Ina fata an gane. Don haka duk wata kissa da kake ji a Ƙur'ani to tana ƙarƙashin wa'ad ne ko kuma wa'id. Ko dai an ba da labarin wannan kissa ne don ka ji wani kyakkyawan sakamako da Allah ya wasu bayan Allah na gari, kamar wa, kamar Annabi Ibrahim. Sai ka ji Allah ya ce wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. A nan duniya mun bashi ladan shi, a ranar lahira fa yana daga cikin bayinmu na gari. Yanzu wannan wa'adun ne, alkawari ne da rahama Allah, amma a ciki akwai mai kissa. Sannan wata kissar kuma zaka ji ta tana ɗauke da azaba ne, kamar wa, kamar inda Allah yake cewa annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya. Wuta ake kare Fir'auna da jama'a shi safe da yamma. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'aun ashadda al'azab. Ranar da kiyama za ta tashi sai a ce ku shigar da Fir'auna da jama'a shi azabar da tafi wadda suke ciki a kabari tsanani. Yanzu wannan menene Allah ke bayarwa? Labari, amma a cikin shi akwai me? Akwai wa'idun. To duk inda kaga Alqur'ani ko dai zama wannan nau'in ana ba da labarin azaba ne ko rahama, ko kuma me, ko kuma al-asma'u was sifat.
Yanzu ka karanta surori da dama na Alqur'ani, ji wani wurin da Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. To sai ka gangaro ƙasa ƙasa, sai ka ji yana cewa wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. ناجي نايكم غبكم بايكو. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الخالق هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. ناجي هكاكو معنى والأرض. Wato in kuka duba abin da nake so in kawo shine yanzu nan menene yazo? Sunayen Allah ne suka zo ko? To duk inda ka samu Alqur'ani zaka samu ko dai doka ce, ko gargaɗi ne game da azaba, ko jan hankali game da rahama, ko sunaye ne, ko siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Idan mun gane wannan da kyau, to sai mu dubi karanta qul huwallahu tun daga farko har ƙarshe. Sunaye ne, siffofi ne, yabo ne ga Allah. Kaga ashe qul huwallahu gaba ɗaya ta riƙe ɗaya daga cikin rukunoni guda uku da suka haɗa Alƙur'ani. Malamai suka ce wannan shine sirrin da yasa in ka karanta ta, to kamar ka karanta 1/3 na Alƙur'ani kenan da Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam al-Qurtubi sai ya ce wa dalla ala hadha at-ta'wil ma fi sahih Muslim min hadith Abi Darda. Yace hadisin Abu Darda wanda ya zo cikin Sahihu Muslim zai tabbatar da wannan fassarar da muka yi cewa qul huwallahu ta yi daidai da 1/3 na Alƙur'ani ne, don Alƙur'ani 1/3 shi sunaye ne da siffofin Allah, ita kuma sunaye ce da siffofin Allah. Anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Abu Darda ya ce Annabi ya ce qala inna Allah azza wa jalla jazza alqur'ana thalathata ajza. Allah ya kasabta Alqur'ani kashi uku. Faja'ala qul huwallahu ahad juz'an min ajza'il qur'an. Sai Allah ya sanya qul huwallahu ahad juz'i ce, ɓangare ce daga cikin ɓangarorin Alqur'ani. Wannan hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim a lamba ta 811 da lamba ta 260, yana cikin kuma Musnadul Imami Ahmad a lamba ta 27498. Malam Qurtubi ya ce wa hadha nassun, kaga wannan nassi ne karara wanda ke tabbatar da cewa qul huwallahu ahad an ce mata 1/3 ta Alqur'ani ce saboda tana ɗauke da sunaye da siffofin Allah, kuma gashi karara Annabi ya ce Qur'ani kashi uku ne, qul huwallahu ahad kuma ɗaya ne cikin ɓangarori guda uku. Sai ya ce wa bihadhal ma'ana, to saboda wannan ma'anar da take ɗauke da ita ta sunaye da siffofin Allah, summiyat suratul Ikhlas, aka sanya mata ainihin Suratul Ikhlas. Jama'a kun ji wannan. Allah ya ce wallahu alam. Jama'a duk waɗannan bayanan a ƙarƙashin mas'ala ta farko ne da Qurtubi ya ce dangane da falalolin sura. Asaniya, mas'ala ta biyu, rawa Muslimun an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'atha rajulan ala sariyatin. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aiki wani mutum, ya naɗa wannan mutum shine jagoran wannan tawaga wadda ainihin aka haɗa su aka aika su. Wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayahtatimu bi qul huwallahu ahad. Wannan mutum shine shugaban tafiya, shine liman. Duk sanda ya zo limanci, idan ya gama karanta Fatiha, ya karanta surar da yake so, sai ya cike da qul huwallahu. Falamma raja'u, Da waɗannan sahabbai suka dawo gida, zakaru zalika linnabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka faɗa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala, sai annabi ya ce, saluhu, ku tambaye shi, li ayyi shay'in yasna'u zalika, me yasa yake haka? Jama'a, kun ji yadda manya suke hukuncin adalci. An kawo ƙarar shugaba ne da annabi ka naɗa, yana kaza yana kaza. Madadin annabi sallallahu alaihi wasallama ya haushi da faɗa, amma sai ya ce to ya ji nasu janibin, liman kullun yana cike karatu da qul huwallahu, laifin da liman yake na, amma to ku tambaye shi me yasa. Fasa'aluhu, suka je suka tambaye shi. Faqala, sai ya ce, li'annaha sifatur rahmani, ita qul huwallahu siffar Allah ce mai rahama. Kun ga al'amari ya ƙara fitowa game da waccan ma'ana ko? Qul huwallahu tana ɗauke da juz'i na siffofin Allah madaukakin sarki. Fa ana uhibbu an aqra biha, dan haka nake son karanta ta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, akhbiruhu, ku faɗa mishi, anna Allah azza wa jalla yuhibbuhu, Allah mai buwa da ɗaukaka yana son shi. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Muslim ya ruwaito shi a lamba ta 813, Bukhari ma ya ruwaito shi a lamba ta 700 7375. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan hadisai waɗanda suke tabbatar mana da ashe in ya kasance da gaske za mu yi aiki da wannan karatun da muke koyo, gobe idan ka tashi limancin sallah asuba, kai ne liman ko ba liman ba, to me kamata? Sai ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka cike da qul huwallahu. Kai ma an sa kawo ƙaraka, to yanzu ba inda za a yi sai dai a buɗe hadisin sai a karanta. Ga wani magabacinka, don haka kana da salaf, kai ne salafi akan haka. Me yasa kake? Saboda siffar Allah mai rahama ce, kuma kai kana son Allah mai rahama, kuma ka ji wata sura da ke ɗauke da siffofin shi, don haka kana ce mata. Son da yake wa wannan sura ya sa Allah na son shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan kuna son Allah, ka'idar ko hanyar da soyayya Allah take bayyana ita ce biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu karanta qul huwallahu a cike da ita sannan ayi ruku'u, to biyayyar manzon Allah ce. Don gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda. Sannan biyayyar manzon Allah fassara ta son Allah ce. To in ko kana son Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. To Allah a ka'idar shi, idan kai mishi ɗaya sai maka biyu. Ka so shi, to ya so ka, ai ya biya ko? To wa yaghfir lakum dhunubakum, sai kuma ya gafarta muku zunubanku. Kaga ya ƙara maka da wadda kai baka sani ba. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, ashe wannan na daga cikin sunnoni waɗanda za a raya, waɗanda kuma za su bayyana sakamakon wannan ainihin karatun namu. Warawar Tirmidhi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, shi ko Tirmidhi a cikin tashi riwayar, kwatankwace wacce riwaya ce, amma ita kuma salanta da yanayin da ta ya faru ta saba. Qala Anas ya ce, kana rajulun min al-ansari ya ummuhum fi masjid Quba. A masallacin Quba aka samu wani limami yana limanci a Madina. Wa kana kullama iftataha suratan yaqra'u biha, yaqra'u lahum fi salati, faqra'a biha, iftataha bi qul huwallahu ahad hatta yafrugha minha, thumma qara'a suratan ukhra ma'aha, wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'atin. Shi kuma wannan akasin wancan. Ina son ku rinka kiyayewa. Hadisan nan guda biyu ne, mafitarsu daban, wurin da suka faru daban, mutanen da suka afku gare su daban, kuma falololin da suka bayyana a ciki daban. Inna ma al'amarin kaɗai ya faru ne game da qul huwallahu. Wancan a halin tafiya ne. Idan ya gama Fatiha sai ya yi surar da yake so ya kamar wattini, sannan sai ya cike da qul huwallahu sai ruku'u. Wannan kuwa a zaman gida ne a Madina. Wancan hadisin Aisha ta ruwaito, wannan Anas ya ruwaito. Wancan na cikin Bukhari da Muslim, wannan kuma yana cikin Sunan Tirmidhi. Ya labarin yake? Wannan mutum shi idan ya tashi ya gama karatun Fatiha tsaf, ana jiran ya karanta wata sura kamar wattini din, sai a ji yayi qul huwallahu. Da ya gama qul huwallahu sai ya biyo baya da wattini din ko wal fajri, sa'an nan sai ya ruku'u.
Haka in ya tashi zai a raka'a ta gaba, haka yake a kowace sallah. Fakallamahu ashabuhu, sai mutanen shi suka yi magana da shi. Kun ga wani bambancin. A can waɗancan ba su yi mishi magana ba, ba su ce ba sa so ba, ba su ce dan me yake ba. A nan ko tun a masallacin sai suka yi mishi magana. Faqalu, suka ce innaka taqra'u bi hadhihi sura, liman kullun sai ka karanta wannan sura ta qul huwallahu, thumma la tara annaha tujzi'uka hatta taqra'a bi suratin ukhra, sannan sai ka ga cewa bata ishe ka ba, sai ka sake yin wata surar. Fa imma an taqra'a biha, to ko dai ka tsaya ma qul huwallahu ita kadai, wa imma an tada'aha wa taqra'a bi suratin ukhra, ko kuma ka bar qul huwallahu ka ci gaba da yin wata sura. Wato abin yana shaka musu ne, suna jin haushin abin. To shine da yau suka daure suka yi magana. Qala, sai liman ya ce ma ana bi tarikiha, ni kuma ba zan batta ba. In ahbabtum an a ummakum biha fa'altu, in kuna so in muku limanci da ita in yi, wa in karhitum, in kun ki qul huwallahu ba kwa so in muku limanci da ita, taraktukum, sai in barku, amma dai ba zan bar qul huwallahu ba. Wa kanu yarawnahu afdalahum, to su kuma suna ganin to ai yafi su falala, sun fi son yayi limanci. In ba dan haka ba sai a ce to dena din wani zo kai mana. Wa karihu an ya ummahum ghayruhu, sai suka kyamaci wani musulmanci. Falamma atahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama, da annabi ya kawo musu ziyara. To kun ga a nan kuma wata magana, can su suka kai ƙara, nan fa annabi ya zo gare su. Saboda hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari da Muslim, duk ranar Asabar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana zuwa masallacin Quba, ya je yayi sallan nafila raka'a biyu sai ya juyo da kafa. Hadisi sahihi kuma sai ya ce wanda ya je masallacin Quba ya sallan nafila raka'a biyu za a rubuta mishi lada kamar ladan umara. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Dan haka kullum gari ya waye yanzu a masallacin Annabi ranar Asabar sai ga motoci bus bus da taxi suna cewa Quba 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 Quba, ko za ka je Quba wai dan ka dace da waccan sunna. Ina fata an gane. To dan haka kullum annabi yana kai ziyara Asabar. Wallahu alam, wannan Asabar ce ko wata rana ce na shaɗantu ya je, da je sai suka bashi labari. Daga cikin darussan da muke ɗauka a cikin wannan gaba shine duk lokacin da kake kai ne babban liman ko kai ne babban malami, ashe ka rinka samun lokaci kana kai ziyara zuwa ga masallatai da makarantun da ke ƙarƙashinka, domin waɗannan jama'a da ba sa iya zuwa wurinka yau da gobe, kullum daraktan makaranta ne ke zuwa, headmaster baya samun daman zuwa, amma headmaster yana da wani kuka, haka ne, head boy yana da wani kuka. To sai ka rinka zuwa, kuma in ka je ka nuna musu ƙofa a buɗe take. Don haka yanzu kun ga ba liman ba ne ya kawo kuka, waye kawo kuka? Jama'ar masallaci ne. Faƙala, da annabi ya ji wannan labari sai ya ce ya fulan, ya kai wani, ma yamna'uka ma ya amuruka bihi ashabuka, me hana ka kai abin da mutanenka suke so? Anan ma kun ji yadda ake hukunci na manya. Ba annabi bai haushi da faɗa ba sallallahu alaihi wa sallam, ya ce za ka raba kan mutane ne, to yanzu ka jawo mana rikici, zaka sai ta me yasa baka yi abin da suka so ba? Wa ma yahmiluka an taqra hadhihi surata fi kulli raka'atin, me yasa a kowace raka'a sai ka karanta wannan sura? To da wannan gaba sai malamai suka ce yanzu wannan yana nuna kenan har a raka'o'i biyu na ƙarshe yana karantawa, raka'o'i biyu na sallar isha da raka'a ɗaya ta ƙarshen magariba da raka'o'i biyu na ƙarshen sallah azhar da la'asar. Domin gashi tun a farkon hadisin dama haka aka ce wa kana yasna'u zalika fi kulli raka'atin, a kowace raka'a. Nan kuma annabi yake cewa fi kulli raka'atin, me yasa kake haka a kowace raka'a? Wannan dalili ne akan a raka'a farko za a karanta Fatiha da sura, a raka'a ta biyu ma za ka yi Fatiha da sura, a raka'a ta uku ma za ka yi Fatiha da sura, a raka'a ta huɗu ma za ka yi Fatiha da sura. Sunna ta tabbatar da haka. Inna ma abin da sunna ta nuna shine raka'a farko Fatiha da sura mafi tsawo, raka'a ta biyu Fatiha da sura wadda tsawonta bai kai wannan ba, a raka'a ta uku sai kai wadda tsawonta bai kai tsawon ta biyun ba, a raka'a ta huɗu sai kai wadda tsawonta bai kai ta ukun ba. Ku karanta cikakkun bayanan nan a cikin littafin Fiqh Sunna da kuma littafin ainihin Sifatu Salah. Imamu Maliku ma ya ruwaito hadisi ko asari da ke tabbatar da haka. Faqala, to da annabi ya ce mishi haka sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni uhibbuha, ni ina son qul huwallahu ne. To kun ji nan kuma wani bambanci.
A can cewa yi li'annaha sifatur Rahman, ita siffa Allah mai rahama ce, fa ana uhibbu an aqra'a biha, ina son karanta ta saboda tana ɗauke da siffa Allah mai rahama. Nan kuwa ita qul huwallahu ce nake so. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, inna hubbaha adkhalaka aljanna, san da kake mata ya shigar da kai aljanna, son da kake wa qul huwallahu ya shigar da kai aljanna. Qala Tirmidhi ya ce hadithun hasanun gharibun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi babu tantama dangane da ingancin shi jama'a, domin hatta Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a lamba ta 775, sai dai ya kawo shi mu'allakan bai ambaci isnadin shi ba. Hadisi ne sahihi. Wani babban malami mai suna al-Imam Abubakar ibn al-Arabi, bari ku ji abin da ya ce. Wannan magana ya faɗe ta a littafin shi Ahkamul Qur'an a shafi na 1983 a cikin mujalladi na 4, ya ce qala ibn al-Arabi فكان هذا دليلا على أنه يجوز تكرار سورة في كل ركعة. Wannan hadisi dalili ne akan ashe ya halatta a kowace sura a maimaita, a kowace raka a maimaita sura ɗaya. Zaka iya tashi sallah azhar, Fatiha sai kai kuliya, ka sake raka ta biyu Fatiha ka sake yin kuliya, ka sake ta uku Fatiha da kuliya, ka sake ta huɗu Fatiha da kuliya. Ko da ma mu sun kule, ma sun ji ba su da dalilin da za su kule, domin mai domin haka bai saba ma sunna ba. Sai ce wa qad ra'aitu ala babil asbati fi ma yaqrub minhu imaman min jumlati 28 imaman kana yusalli fihi at-tarawih fi Ramadan bil atrak fa yaqra'u fi kulli rak'atin alhamdulillah wa qul huwallahu ahad hatta yutimma at-tarawih تخفيفا عليهم ورغبة في فضلها، وليس من السنة ختم القرآن في رمضان. جماعة كنجفا. Malam Ibn al-Arabi ya ce na taɓa kai ziyara ƙasar Turkawa, domin shi Ibn al-Arabi Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mai goma da goma ne, malami ne, Allah kuma sai ba shi kuɗi, don haka sai rinka yawo sai da ya shiga kusan kowace ƙasa ta musulunci. Ya ce to lokacin da ya je ƙasar Turkiya, wato shi mutumin Ishbiliya ne, mutumin ƙasar Spain kenan a yanzu. To lokacin da ya je ƙasar Turkiya, ya ce sai ya je ya samu ainihin wani masallaci da watan azumi cike da Turkawa a ne musulmanci, amma shi limamin duk sanda ya karanta Fatiha sai karanta Qul huwallahu har sai ya kammala wannan sallah ta tarawih. Dalilai biyu yasa yake yin haka. Dalilin farko don ya sauƙaƙa musu sallar kada ta yi tsawo. Dalili na biyu kuma saboda kwaɗayin falalatta. To ta iya yiwuwa ka ce ab yo aida ya sauke alƙur'ani aida ya fi ko? Sai Ibn al-Arabi sai ya faɗi wata magana ya ce wa laysa min sunnati khatmul qur'ani fi Ramadan. Ba shi daga cikin sunna cewa sai an sauke alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Ta ko da ba shi daga cikin sunna ko yana daga cikin bid'a, ba na zaton Ibn al-Arabi da kanshi zai ce haka, domin cewa ba shi daga cikin sunna baya lazimta yana daga cikin bid'a. Idan aka ce yana daga cikin sunna, wato abin yana ɗauke da wani lada na musamman kenan a yi. Imma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haka, imma sahabbai sun yi haka. To mafi girman abin da aka ruwaito Annabi yana tashi yana karanta abin da ya sauƙaƙa, kamar yadda Allah yake cewa faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku karanta abin da ya sauƙaƙa na alqur'ani. Sannan a zamanin Sayyidina Umar, zamanin ne aka fara yin tarawihi kamar yadda ake ganin tarawihi a yau a masallatai. Aka raba mata masallacinsu daban, a wani gida suke taruwa. Tamimu Dari ne musulmanci, Ubayyu bin Ka'ab ya wa maza limanci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maza ai musu raka 11, mata ai musu raka 11. Hadisin yana nan cikin ainihin Muwatta ta Imam Malik. To me ya faru? Mafi girman abin da aka ce suna saukewa a dare ɗaya shine aya 200.
Aya 200 nan ba a ce ana karanto ta a bisa tartibin Alqur'ani, yau an yi ainihin aya 200 cikin Suratul Baqara kuma tashi ta 201 har a sauke Alqur'ani ba. Abin da ya sauƙaƙa ɗin aya 200 sukan karanta, har ta kai wasu in sun gaji suna zama, wasu suna dogara sanda suna ainihin tsayawa da ita tunda sallar nafila ce. Wannan magana ita ce magana da Ibn al-Arabi nake dukkan kyautata tsammanin yake nufi, amma ba na tunanin yana nufin sauke Alkur'ani a cikin Ramadan zai zama bid'a, ba dan komi ba, saboda asalin abin da ake so a duba shine matuƙar an karanta Alkur'ani da tartilin shi, kuma matuƙar abin bai kai an wuce gaggawa wadda zaka ji sahabbai Abdullahi dan Mas'ud yana cewa hazzun ka hazzin shi'iri, ya zama ana gaggawa ana saurin karanta Qur'ani dan a sauke shi kamar gaggawa ko saurin da ake waƙa, wannan babu laifi. Amma in ya zama saboda ƙoƙarin san a sauke Alƙur'ani har zai zama ana take wasu ƙa'idoji na karatu, ko kuma al'amarin ya zo da wasu al'amura waɗanda suka zo, wannan shine za a ce zai zama babi na bid'a. Amma in dai za a karanta Alƙur'ani a tsanaki, ana bin shi a hankali har a sauke, to ni ina ganin wannan ababi ne na halacci, ya halatta. Amma ababi na sunnanci, to kenan ana cewa akwai lada na musamman, kuma ana kwadaitar da kowa ya haka kenan. To wannan shine nake fahimta Ibn al-Arabi yake cewa ba sunna ba ne. Qultu, sai Malam Qurtubi ya ce wa hadha nassu qawl Malik. Qala Malik wa laysa khatmu al-Qur'ani fil masajid bi sunnah. Imam al-Qurtubi ya ce wannan magana da Ibn al-Arabi ya faɗi ita ce keke da keken abin da ainihin Imam Maliku ma ya faɗi. To me Maliku ya faɗi? Gashi Maliku ya ce walaisa khatmul Qur'ani fil masajid bi sunnati, sauke Alqur'ani a cikin masallatayya wannan ba shi daga cikin sunna. Wannan magana tana nan a cikin Mudawwana a mujalladi na farko shafi na 223. Jama'a kun ji waɗannan mas'aloli, mas'ala ta biyu kenan. As-salisa, mas'ala ta uku, Malam Qurtubi ya ce rawat Tirmidhi an Anas bin Malik qala aqbaltu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam فسمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وجبت. قلت وما وجبت؟ قال الجنة. قال هذا حديث حسن صحيح. جماعة كنجي أنا سيتي وترانا من تهود النبي صلى الله عليه وآله وسلم, سي النبي صلى الله عليه وآله وسلم يجي أيديهم واتو ونمتون ينا كرنت قل هو الله أحد. Da ya ji wannan mutum yana karanta qul huwallahu ahad sai ce ta tabbata, ta tabbata. Sai na ce mecece ta tabbata? Sai ce aljanna. Jama'a duk wannan yana bayyana mana falalar karatun qul huwallahu ahad. Ina fata an gane wannan magana ainihin haka take, babu tantama, babu ja a kai, kuma wannan magana ita ce ainihin maganar da take ingantacciya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Waɗannan su ne falaloli daga cikin ainihin wato abin da al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin wannan ainihin tafsiri na wannan ainihin sura. Sai mun zo karatu na gaba insha Allahu ta'ala za mu tattauna wasu hukunce-hukunce, amma a yanzu don mu yi kyakkyawan rufewa kamar yadda muka fara, sai mu sake buɗe alƙur'aninmu, sai mu ainihin sake karantawa, sannan in akwai sauran lokaci a ba da damar tambaya. أعوذ بالله السميع العليم
أعوذ بالله السميع العليم
من الشيطان الرجيم
من الشيطان الرجيم
من همزه ونفخه ونفثه
من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
رب العالمين.
رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
To kafin mu ainihin buɗe waccan dama insha Allahu ta'ala, bari in ƙara karanto mana waɗansu bayanai don in ƙara mana ƙarfin gwiwa insha Allahu ta'ala daga cikin wannan littafi Muntaqal Fawaid, shafi na 25. Mala ya ce alhifzu qalilan qalilan asbat, haddace alqur'ani kaɗan kaɗan shi yafi zaunar da hadda. قال أبو بكر بن عياش، قال أبو بكر بن عياش رحمه الله. Wani malami mai suna al'imamu Abubakar ɗan Ayyash yana ɗaya daga cikin malaman Imamu Ahmad bin Hanbali ya ce, Qara'atul Qur'ana ala Asim ibn Abin Nujud. Na karanta Alƙur'ani ne ni a wurin Malam Asim ɗan Abin Nujud, malamin da muke faɗi ɗazu, malamin Hafs, kuma almajirin Abu Abdurrahman As-Sulami. Fakana ya amuruni an aqra alaihi kulla yawmin ayatan la azidu alaihi. Kullum na zo ɗaukan karatu sai ya ce aya ɗaya, bai yadda in ƙara ba. Wa yaqulu, sai yana cewa inna hadha asbatu laka, wannan shi zai fi tabbatar maka da fahimta karatun da kuma hadda. Falam aman an yamuta shekhu qabla an afruga min alquran. To amma ni kullum gabana na faɗuwa, ban amintu ba, ina cewa kullum kada fa malam ya mutu ni kuma ban sauke alqur'ani ba. Fama ziltu atlubu ilaihi hatta azina li fi khatmi fi khamsi ayatin kulla yawmin. Haka ban gushe ba, kullun ina roƙon malam a daure a ƙara min, har dai malam ya yarda na rinka ɗaukan ayoyi guda 5 a kowane yini. Wannan magana ya ɗauko ta ne daga ainihin mujalladi na 1 shafi na 42 a cikin littafin Zailu Tabaqatul Hanabila. Yanzu wannan magana mai take nuna mana? Ɗalibai tun da suna da ci da zuci, suna da gaggawa, amma kuma su malaman sunna abin da suke hange shi ne me a yi kaɗan mai albarka ya fi a tara da yawa ba tare da albarka ba. Kun ji wannan? To sannan sai wasiya ta ƙarshe, ita kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akan ta'ahudul Qur'ani dai daga cikin wannan littafi shafi na 23, inda ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma an Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala, Annabi ya ce Idza qama sahibul qur'ani faqra'ahu bil laili wan nahari zakarahu. Idan ma'abocin alqur'ani ya rinka karanta shi dare da rana, to duk sanda yake so ya tuno shi zai iya tuno shi, wato hadda ba za ta bashi mamaki ba, hadda ba za ta rikice ba, zai iya riƙe shi. Sai yake cewa wa in lam yaqum bihi, idan kuma makarancin qur'ani baya nazarin shi dare da rana, nasiya hutu, shikenan zai manta shi. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim. Abin da nake nufi da wannan magana jama'a, yanzu wannan karatun da muka yi, ina so ku gane muna so mu karatu ne ala tariqatul qudama. Yanzu duk kun ji waɗannan bayanai, to yanzu wannan karatun kowa zai je ya haddace shi ne, kuma zai je ya haddace shi tare da gyararren karatu. Sannan waɗannan wurare da muka karanta na tafsirin Qurtubi da sauran abubuwa, za a yi photostat, duk ɗalibin da ke ajin nan ya je ya samu, ya je nazarin su, domin ya zama hatta dalilan abin da muke kana da shi. Ko kun fahimta jama'a? Don haka tun daga magana farko har maganganu na biyu duk za mu yi photostat ɗin su rana ita kowane ɗalibi a wurin nan zai samu. Waɗanda suke bin karatun nan daga nesa su kuma, su ma insha Allah ta'ala duk sanda suke neman wannan photocopy za su rinka samu insha Allah. Jama'a, a nan za mu saurara mu ba da damar tambayoyi, amma waɗanda suka shafi karatun nan kawai. Kara sako tambayoyi irin na makon da ya gabata. To yaya wanda bai iya ba, yaya bin shi sallah? A wannan ku bari ajin fiqhu ne. Za a fara karatun risala makon nan. To in ka zo nan ne zaka ce yaya wanda bai iya kaza ba, yaya sallar ne. Na malam, bismillah. Wa alaikum salam.
Kamar karanta kul huwallahu sallah za mu ɗauki shi a matsayin halacci ko kuwa matsayin sunna?
Na'am. Na'am. A matsayin sunnanci karantawar yake, domin tun da gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni, ya ƙyale a yi, har ya faɗi darajoji, to a matsayin sunnanci ne. Innama wannan zai iya kasancewa ba abu ne da kullum kuma dimin da'iman ba, domin kaga an samu ne Annabi ya tabbatar sallallahu alaihi wa sallama, amma dalili ne akan cewa a aikace shi kanshi ba haka yake yi ba. Kenan yanzu wannan ya nuna tanawu'i ne wajen sunna, wato wani lokaci za a iya yin haka, ko kuma wasu suna yin haka, wasu kuma suna tsayawa ga asalin wancan da ya zo daga Annabi kai tsaye a aikace. Amma dai ba abin suka ba ne in wani ya ɗauki wannan a matsayin ɗabi'ar shi a masallacin shi ko kuma shi ga kanshi shi kaɗai. Allah ya taimaka. Na malam, alaikum.
Malam, dangane da maganar da ka kawo a farko ta wancan hadisi na Kabul Asra da yake nuna shi ne sababin nuzul ɗin saukar suratul Ikhlas, sai kai wasu bayanai naka.
Na'am. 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 Na'am.
To yana nuna cewa ba kowane dama sura ce ta sauka tare da sababin nuzul ba.
Ai ƙwarai da gaske, ai wasu surorin da yawa ma sun zo ne don kaɗai kafa shari'a, ba sun zo ne don su bayyana maganin wani rikici da ake ba. Don haka surori da yawa a ƙur'ani ba su da fada'il. Har ma wasu malaman hadisi suna ganin cewa hadisai game da fada'il suwar ba su inganta ba. Amma wannan magana akwai mujazafa a ciki, wato akwai ƙetare iyaka. Akwai hadisai da suka inganta game da falalar surori, amma akwai kuma waɗanda ba su tabbata ba. To sannan kuma akwai hadisai game da dalilin saukar wasu surori ko wasu ayoyi, akwai kuma waɗanda babu wani dalili da ya faru a nan ƙasa sannan suka sauka. Kenan su sun sauka ne mabda'iyyan tun farko domin karantarwa. Kamar kawai malam haka siddan sai zo ya ce yau zan yi muku bayani ne dangane da sallar roƙon ruwa, saboda shi ya ga damuna ta tsaya, ya ga dacewar haka ba tare da ku kuka tambaya ba. Kaga kenan aka ce me ya kawo malam zai karantar da wannan darasin, sai a ce a haka siddan ya ga dacewar haka ne. Na malam, bismillah kai. Na'am.
A suratul Ikhlas
Na'am.
akwai wata nunun wanda take aka sa ta, ni kuma ba na ganin nunun nan.
Na'am. A ina take?
Kufuwan ahad.
Aha. A makon da ya wuce mun yi bayani, asali akwai nunun a wurin. A zamanin sahabbai in suka tashi wannan wurin suna sa nunun ‘yar ƙarama. To amma lokacin da tafiya ta yi tafiya aka tantance ƙa'idoji na rubutun Alƙur'ani, sai aka waye gari, sai aka raba abubuwan biyu. Duk wurin da yake asali nun guda ce ɗaurarriya, to sai su bayyana ta a matsayin ikhfa'i. Kamar me? Kamar in ka taho nan ciki inda Allah yake cewa wa min sharri, sai su bayyana wannan nunun tun da asali akwai ta.
Inda kuma ya zama asali ba nungudar ba ce dama, wani dalili ne ya kawo sautin nunguda a wurin, sai su ce to a ciccire wannan nunguda, shi wannan wasalin da yake ɗaura nunguda ɗin a sa guda biyu. Kaji asalin inda faɗuwar wasali ta zo. Ko kun fahimta? Misali yanzu a wannan wurin a da yadda yake wawun ne da fataha, sannan sai nunun ita kuma da ɗauri. To amma asali nunun ɗin dama ba ta, sautinta ne ke faruwa a wurin, sai aka ce a sata. To da gane haka sai aka ce a cire ta. In aka cire ta, wannan fataha da take guda ɗaya akan wawun, to a ƙara guda ɗaya, sai ita guda ɗayan sai ta wakilci waccan nunun da babu. Don haka ko da ike babu nunun, to sai ka karanta wannan wuri da sautin nunun, shine fathatani, wato faduwar wasali. Sai a ji an ce kufuwan ahade, kufuwan ahade. To amma nan kuma nunun din ba za ka ji gunani ba, za ka taɓe ta ne kawai ka wuce, saboda harafin da ya biyo bayan faduwar wasalin harafi ne na izhari, shine alhamza ce. Haka sai ka ce walam yakul lahu kufuwan ahade, kufuwan ahade, madadin can min kaji gunaninta an daɗe ana yi. Wannan shine bambancewar insha Allah. Na malam.
Malam, hadisin da aka kawo a nan guda uku ne.
Eh. Eh. Na'am.
Na farko ya nuna cewa a wani yaki ne wancan abu ya faru, wanda shi yana fara shi sai ya fara karanta tukuna.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da sai kanta wallahu.
Na'am.
Shi kuma wannan wanda na Quba, shi kuma wannan yake fara karantawa.
Sannan sai ita surar.
Sai kuma sura.
Eh.
Sai kuma wannan wanda sahabi na karatu a cikin dare. Shi ai na fahimta ina ganin ba a cikin sallah ba ne.
Eh.
To yanzu misali ya nuna kenan araba kenan.
An raba.
Na'am.
Ma'ana idan yanzu a babi ne na tilawa zaka zauna da daddare zaka iya buɗe ta kana karanta ta, ita qul huwallahu ahad. Idan kuma a babi na karanta ta a sallah ne, to kana da hanyoyi guda uku. Hanyar farko ita ce ka yi ta ita kadai ka yi ruku'u, wanda wannan shine asali. Hanya ta biyu ita ce ka karanta ta, ai ka karanta Fatiha, sannan ka karanta qul huwallahu, sai ka karanta wata sura kamar Wattini. Hanya ta biyu wani lokacin, da hanya ta uku wani lokacin sai ka karanta Fatiha, ka karanta surar da zaka karanta, sannan sai ka karanta qul huwallahu. To kaga a nan yanzu a babi na aiki da sunna gaba ɗaya shine sai kai abin da ake kira at-tanawwu. Yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai waccan, ko kuma a raka'a farko kai wannan, a waccan raka'a kai wannan, ko a waccan sallar kai wannan, a waccan sallar kai wannan, a waccan kai wannan. Abin da ake so domin kiyaye sunnonin gaba ɗaya da aiki da su shine a rinka rarraba lokuta ana yin su don ya zama an gudanar da su, ko kuma sadda suwana suke, suwana suna kaza, suwana suna kaza, sai zama an waye gari na ɗaya an yi aiki da sunnonin gaba ɗaya, na biyu kuma an tarbiyyanci 'yan baya gaba ɗaya sun tashi akan cewa wannan aiki tabbatacce ne gaba ɗaya. Na'am.
To malam, to zai na misali ko a ba ma wanda a ce kari misali wanda za ka tafi wannan a misali kamar sallar dare ka dinga yin ta arka a misali ɗaya ko so 10 ko so 20 sai ka gaji da tukuna kai ku.
To idan muka dubi maganar Ibn al-Arabi, ai tana hukunta haka. Ibn al-Arabi ya ce wannan dalili ne akan maimaita wata ainihin wato sura a cikin raka'a ɗaya, wato maimaita surori biyu a raka'a ɗaya. Inda ma kai yanzu abin da kake magana, zai iya karanta qul huwallahu ahad, in ya kammala ta sai kuma ya sake karanta qul huwallahu ahad so biyu ko so uku. Ina ganin za mu iya cewa zai iya, saboda wasu hadisai daga ciki, hadisan na cikin littafin Sifatis Sala, da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi wata sallah wadda a dare ɗaya a raka'a ɗaya ta maimaita wata ainihin aya, ayan nan guda ɗaya ta maimaitawa, yi ta maimaita. To ina ganin babu laifi dangane da yin haka, babu laifi insha Allah. Jama'a, saboda yadda lokaci ya to, insha Allah ta'ala za mu saurara a nan. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.